Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Salamu alaikum warahmatullahi mutanen duniya mai albarka, muna kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗin ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaranku, da fassarar mafarkinku, da fassarar tafin hannunku. Insha Allahu idan kun bibiye mu za mu gaya muku abin da muka sani. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, muna kawo muku wannan karatuttuka ne daga zawiyan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya, Kano, Dala Local Government, Ɗan Disha Gobirawa. Yau za mu yi bayani ne akan mafarkin tukunya. Duk wanda ya mafarkin ya shiga cikin tukunya, to lallai zai shiga wata damuwa, amma insha Allahu Allah zai yaye mai wannan damuwa. To wanda ya mafarkin ya ga tukunya amma bai shiga ita wannan tukunyan ba, to lallai zai hulɗa da manyan mutane. Sannan kuma wanda ya mafarkin wato ƙadangare, to lallai maƙiya ne. Idan wannan ƙadangaren ya cije shi a mafarki, to lallai lallai wannan shiri na maƙiya da sihirinsu ya taɓa shi, ko kuma lallai ya taɓa shi, ko kuma ya mafarkin wato ƙadangaren ya tsirta mai yawu, Allah shi kyauta, to lallai an jefe shi, kuma lallai wannan jifan ma ya jima. To wanda ya mafarkin aske, wato ya aske gashin gabansa ko na hammatansa, wato zai samu nasara akan duk abin da ya sa a gabansa. Wanda ya mafarkin ya yi wato ya yi ƙiba, ya zama ƙato, to lallai zai yi galaba akan maƙiyansa. Wato idan kuma mutum ya mafarkin ya rame, to zai samu to gaskiya maƙiyansa sun yi nasara a kansa, to lallai ya dage da dafa'i sosai, in ba haka ba zai ji ana yi. Wanda ya mafarkin wato wanda ya mafarkin wato wanda ya mafarkin wato jirgin sama ya faɗo ƙasa ya faɗi, to zai yi wa wato za a yi wa mutum zamba. Wanda ya mafarkin jirgin sama ya faɗi, to lallai za a masa zamba. Wanda ya mafarkin wato wanda ya mafarkin wato jirgi mai saukan angulu, wanda ya mafarkin jirgi mai saukan angulu, wato zai samu buɗi ba da yawa ba. Zai samu buɗi amma kuma buɗin bai da yawa. Idan mutum ya mafarkin wato babban jirgi ne, to mutum zai yi mu'amala da manyan mutane da samun manyan kuɗaɗe a rayuwarsa. Sannan wanda ya mafarkin ruwan zuma, wato zai samu ilimi wato da fahimta wato a rayuwarsa. Zai samu wato ilimi da fahimta. In dai mutum ya yi mafarkin ruwan zuma, to insha Allahu zai samu wa'innan. Sannan kuma duk wanda ya mafarkin wato kalangu irin na kaɗe-kaɗe ɗin nan, to lallai zai taimaki ma'abota alfasha, Allah shi kyauta. Sannan kuma idan mutum yana shan ya mafarkin wato yana shan ruwan zuma, wato zai samu lafiyar jikinsa. In bai da lafiya ne, Allah zai kawo mai waraka, in kuma yana da lafiya, to Allah zai ƙara mai lafiya. To wanda ya mafarkin wato yana yin wato yanayin sanyi, kamar yanayin sanyi, iska na kaɗawa haka, kamar ko yana jin yanayin sanyi, yanayin sanyi ko AC yana ji yana a jikinsa, kamar an sa mai yanayin sanyi ko AC a jikinsa, to mutum zai samu hutu da kuɗi mai yawa insha Allah. To da haka muke kawo muku a ƙarshen fassarar mafarkin da suka samu a yau.
Masu buƙata a fassara musu, insha Allah za su iya bibiyan mu, ko masu buƙata a musu fassarar tafin hannu. Sannan kuma muna ƙara ba mutane, muna ƙara ba da shawari, Allah duk wanda ya ga bidiyon mu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, ya mana like, ya share, ya following don mutane su amfana. Sannan kuma masu buƙatar zobe na ɗaukaka da kariya da bunƙasan arziki, insha Allah muna ba da shi. Gashi nan akwai mai aiki ɗaya, mai aiki uku, mai aiki 100 ba ɗaya. Insha Allah in mutum ya aiki da wannan zobe, lallai abun ba a cewa komai, musamman mai aiki 100 ba ɗaya mai tare da kadimi. Lallai mutum zai ga ɗaukaka da nasarar rayuwa da bunƙasan arziki da kwastomomi, sai ka rasa ta inda ake kawo maka al'umma. In kai malami ne, ka ga nasibinka da fasahanka ya bambanta da sauran malamai. In kai ma'aikaci ne, ka ga fasahanka. In kai ɗan siyasa ne, in kai basarake ne, ka ga kana mulki yanda kake so. In kai duk abin da ka sa a gaba, kuma Allah zai kiyaye ka daga sharrin mutane da aljanu. Ina wanda suke ba a zaman lafiya a yankunan su, ku ƙoƙari ku mallaki wannan zobe. Insha Allah Allah zai kawo muku zaman lafiya, za kuma ku samu kariya daga sharrin mutum da aljan. Sannan kuma wannan kafi ne na gida, shi kuma mutum zai iya amfani da shi wajen kariya daga sharrin mutum da aljan a cikin gidansa ko garin ku za ku iya sawa insha Allah. Kuma kamar yadda muke faɗa, taimakon mu, ko da kuɗin mutum bai kai ba, yana iya aje mana wani abu mu tura mai da taimako, mu dinga lissafi yana biyan cikon. Sannan kuma wannan sabulu ne na samun ɗaukaka da kariya da buɗi da ɗaukakan kasuwa da kuma mallakan miji ko mata ko saurayi ko budurwa ko bazawara ko bazawari insha Allah. Wannan na turarensa ne, insha Allah za a iya haɗa su. Shi sabulun yana gyara fata, wannan kuma sabulu ne na maganin sanyi da sauran cututtuka da ke damun ɗan adam. Insha Allah in kun yi aiki da su za a samu waraka. Akwai na sha, akwai dai magunguna kala-kala insha Allah. Sannan kuma duk dai masu buƙata za su iya tuntuɓar mu. Sannan masu fama da cuta wanda an rasa gane kanta, insha Allah za mu iya scanning da taurari don mu gane asibiti za a je ko gargajiya ne, da dai sauran matsalolin da ke damun ku. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraro.